Danna alamar subscribe, sannan ku danna ƙararrawa ta yadda za a dinga sanar da ku da zarar an saki sabon shirin.
Kimiyya da fasaha a musulunci. Jama'a, assalamu alaikum, barkamu da sake saduwa a cikin wannan shiri na kimiyya da fasaha musulunci wanda kan zo muku a kowace rana mai kamata yau. Alhamdulillah, yau ma muna tare da alkali Dr. Lawal Sule Abdullahi, wanda shine yake mana fashin baki akan wannan shiri na kimiyya da fasaha musulunci. Sunana Bazayan, kuma sai ce a kasance tare da mu.
Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci.
To alashgatu malam, wancan sati kai mana bayanin nisan wannan duniyoyi ko falakai tara da suke kewaye rana, iyalan rana. A inda kai mana dogon bayani akan wannan nisan su da kuma saurinsu da kuma yanda wasu da suke cikin watanni da sauransu. Kuma in ban manta ba, ka ɗauko da farko wannan ilimi ne inda ka ce da ilimin gabashi da na yammaci sun samu ittifaki, sun wato sun yi amince, sun amana, sun yarda da cewa wannan falakin da ake samu guda tara ne. Amma ina son mu bi su ɗaya bayan ɗaya, fahimtar su kansu wannan ilimomin guda biyu, na gabashi da na yammaci. Me ya fahimtar su akan wannan falakan?
Yawwa, wato a fahimtar duniyan yammaci da kuma fahimtar duniyan gabaci sun ɗan sha bamban.
Eh. To.
Amma daga ƙarshe sun haɗe a fahimta kusan iri ɗaya. Wato yammaci na duniya su suna fahimtar waɗannan iyalan rana, wato falakai a ila shamsiya kenan, solar system or solar family. Akwai wani malami Buffon, wanda shi fahimtar shi tun kafin zuwan Annabi Isa.
Tun a lokacin.
Shi yana fahimtar cewa shi yana cewa ne babban falaki na sama shi yana yawo ne, wai shi da Big Bang ɗin nan da muke magana shi.
Na'am.
To sai ya ce shi falaki ne shi a fahimtar shi.
Gaba ɗaya.
Eh, yana ta yawo ne shi kaɗai. To amma wai da yake yawon, ita rana tana nan. Kago fahimtar duniyan gabaci ba haka ba ne.
Yammaci. Eh, na gabashi ba haka ba ne.
Eh, na yammacin ma ba haka ba ne. Shi tsohon fahimta shi da ya fara fahimtar kenan. Sai yana fahimtar rana tana nan daban.
Wato kaman kenan Allah ya halicci rana tare da universe.
Yawwa, Allah ya halicci rana tare da universe. Saboda haka sai yana ganin to akwai falakai da suke sama. To kuma wani curi da shi babba guda ɗaya, to wai shi yana yawo. Shi wannan curin na nan na universe, ita kuma rana tana nan. To wai yana ta yawo, yana ta yawo, sai wata rana sai ya je ya yi karo da rana.
To.
Eh, da ya karo da rana shine sai ya tarwatse.
Sai suka to.
Eh, ai rana ta fi ƙarfin shi, saboda haka ya buga bai ji da daɗi ba.
Eh. Na gane.
To da ya karo da rana sai ya tarwatse.
Shi ne wato nashi theory kenan.
Eh, shi nashi theory ɗin kenan, fahimtar shi kenan.
Na Big Bang kenan.
Eh, to da ya tarwatse, to shine Big Bang ɗin shi. To shine sai aka samu planets ɗin suka kai tara.
Mu kuma can a gabashi an ba mu bayani cewa Allah ne da ikon shi da ya yi umarni ya fasa.
Yawa. Mu a namu ilimin gabaci, ita kanta ranar ita ma tana cikin wannan curin ne.
Tana cikin da aka fashe ne kowa ya kama sashen shi.
Eh. Eh, Allah ne kuma cikin ikonsa ya ba da izinin ta fashe, kamar yadda suratul anbiya Allah ya bayani.
Na'am.
Saboda haka shi nashi irin wannan shi abin da yake tunani kenan. To wai daga nan ne sai aka samu solar family, solar system, Buffon kenan. To akwai shi kuma wani shi ma masanin, shi kuma shine Immanuel Kant.
Nakan ji sunan shi. Eh.
Yawwa, Immanuel Kant, eh, German philosopher ne. Ai philosopher ne na Germany.
Eh. Mm.
Wanda yake ya rayu daga shekara ta 1764 zuwa ta 1841.
Mm. Mm.
Ya shekarun shi a duniya 77.
Bayan Newton ya ƙaura kenan.
Bayan Newton, ƙwarai ko bayan Newton ne shi ya zo, shi Immanuel Kant ba.
Na'am. Na'am.
Ai daga ma shekara ta 1841 zuwa bana shekara ta 2015, shekaru 174 kenan.
Mm. Na'am.
To shi Immanuel Kant ɗin nan, shi ma akwai yanda yake fahimtan yanda su falakai ɗin nan suke.
Nashi falakin.
Shine shi yana ganin cewa manyan giragizai ne na gas suka taru, suka ɗamfaru wuri guda, sai suka riƙa kewaye rana a hankali a hankali.
Eh.
To wai sai suna zaizayewa. Shine da suke saboda zafin rana sai tana narkar da su.
Saboda zafin rana.
To da ta narkar da su sai aka samu girgije ɗaya, shine aka samu falaki. Sai aka samu na biyu, shine ka ce ka samu Mercury, ka samu Mars, ka samu Jupiter, ka samu kaza.
Na'am. To.
To shine aka samu suka kai tara.
To me ya hana in tunda dai suna narnarkewa a ce ai da yanzu sun narke gaba ɗaya.
Yawa, ai daga nan malamai suka soke shi. Wannan ba tambayar da kake shi yasa malamai suka soke shi. Suka ce to kai Immanuel Kant in ka ce haka nan ne, tunda babba ma ya narke, rana ta narka shi, me yasa ƙarami su ba za su narke ba ya zama ma ba su?
To. Na'am malam, eh. Na'am malam.
To shi kuma inda yi maganar nashi kenan. To kamar yadda kai maganar na haka malamai duk suka soke shi da kan cewa wannan kuskure ne, wannan fahimtar taka kuskure ne, Immanuel Kant. To sannan sai kuma maganan da malamai suka haɗu na duniyan gabaci da duniyan yammaci a yanzu, wato duniyan musulunci da duniyan turawa. Sai suka haɗu suka ganin cewa to da bayanin da Abdullahi bin Abbas ya yi tun zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, da bayanin da su Newton suka zo suka yi, su Galileo, su masu Immanuel Kant ɗin, su Buffon da sauran malamai irin wannan da suka yi, sai suka zo suka ce a to duka ilimin nan ai a haɗe ne ma shi halittar da Allah ya yi, ya yi kowanne da manufa.
Sallallahu alaihi wasallam.
Tun da maganar Immanuel Kant in suna zaizayewa ne duka su zaizaye su kare mana ba su kare ba, ashe kowanne da akwai yanda Allah ya shine suka ce to an same su.
Ƙwarai, ƙwarai. Guda taran nan.
Eh, taran nan suna nan. To kuma suna da aikin da suke yi. To sai wasu suka fara tambaya, to me yasa da suke ta yi? Don kowace tana tsaye ne, kowace duniya tana tsaye ne, amma ba abin da ya riƙe ta. A ayan Alkur'ani yana cewa rafa as-samawati wal ardi rafa bi ghairi amadin tarawnaha.
Iska kawai take.
Za mu zo wajen bayanin wannan a Alkur'ani. To shine sai suna maganan to me yasa suke tsaye? Ƙasar nan da ake ganin ta kamar gashi tana tsaye. In ka je ka duba aka kalli ƙasa kamar nan gaba na ga hoton ƙasa, amma yanda aka ɗauki ƙasar da muke zaune a duniyar wata, Eh, za a ganta kawai kamar ƙwallo ne ya tura iska, kamar yara suna ƙwallo su harba ta sama ɗin nan.
Za a ganta bisa iska take. Tana can tsaye.
Eh, tana ta juyawa tana abin nan, amma bata sauko ƙasa ba, bata ƙara sama ba, bata juya nan ba, tana nan a inda take.
Ko ba a kai inda za ka
Kuma har tana tafiya a orbital shape.
Na ce ba a kai inda za ka tsaya kamar yaro ko babba ya tsaya ya leƙa rijiya ya ga in kana za ka faɗa, eh, ƙwarai da gaske.
Zai runtuma ya faɗa ba. To sai suka yi magana, to me yasa haka? Me yasa aka samu wannan? Kuma me yasa take gewayawan bata je komi ba? To shine sai suke cewa iyalan rana sun samu saboda tsananin fisga tsakanin rana da falakin da ke tsakaninsu ne. Wannan shine ake kira asali force of gravity.
To, an shiga Newton kenan.
Gravitational force. Eh, suna cewa da larabci alƙuwal jazibiya. To alƙuwal jazibiya ɗin nan kala biyu ne, wato ƙarfin fisga da Hausa.
Na'am.
To wannan ƙarfin fisgan kala biyu ne. Akwai centrifugal.
Na'am.
Centrifugal force ita ce ake ce mata alƙuwal jazibiyar dakhiliya.
Na'am.
Ai alƙuwal jazibiyar kharijiya kai. Alƙuwal jazibiyar kharijiya, wato ƙasa da take zaune da wata, bari mu yi misali da wata ne don kowa ya fi ganin wata, ya gan shi kaɗai kamar curin hura a filin sararin samaniya.
Na'am. Yana can tsaye.
To me yasa bai faɗo mana ƙasa ba? Me yasa bai wani sama ya wuce wani wuri ba? Saboda akwai ƙarfin fisga da ke jan shi. Ya ja shi nan wannan ƙarfin fisga.
Kamar maganaɗisu.
Eh, wannan maganaɗisin ta ja shi nan. To amma duka ƙarfin fisga na waje da ƙarfin fisga na ciki, wato centrifugal force da kuma centrifugal force.
Na'am. Wato ciki da waje.
Eh, alƙuwal jazibiyar kharijiya da alƙuwal jazibiyar dakhiliya dukkansu ƙarfi ɗaya ne, rabi da rabi ne, 50-50 ne.
To, kan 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 ake.
Yawwa, kan kan kan, nagode maka da wannan kalma. Kan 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 suke. To idan ƙarfi ya kan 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 ba za a iya kai ko ina ba.
Wannan gaskiya ne.
A makaranta za ga ana wasan jan igiya.
Eh.
Idan ka sa mutum 50 nan, ka sa mutum 50 nan su ja igiya, kar wani ya rinjaye su. Idan suka yi amfani da ƙarfi iri ɗaya 50 ɗin, ƙarfinsu a ce darajan 50-50 ne, to za a tsaya cak ne.
Za a dai tsaya cak. Eh.
Amma in wasu suka ƙara 51 ko da biyu sai su rinjaye su ko?
Wannan gaskiya ne.
To wannan ƙarfin 50-50 ne duk Allah ya halitta waɗannan falakan suke ja, aka samu ƙarfin 50-50, rabi da rabi ko ina.
Shi yasa ko ina kowace duniya take.
Take daidai a inda take, ba za ta faɗi ba.
Kuma na ga idan na'am.
Wata da yake gewaye rana, yake gewaye duniyarmu, yana da wannan ƙarfin na rabi da rabi.
Dan na ga idan wanda sukan je watan duniyar sama za a sa musu wasu kaya, za a ga suna tafiya a iska, za a ga suna tafiya ba sa in abu ya faɗo za a ga ya daɗe bai kai ƙasa ba.
Eh. Eh. Eh, saboda maganaɗisun da yake wurin ne.
Na'am.
Yanayin maganaɗisun ya sha bamban da na duniyar ƙasa. To wannan centrifugal force da centrifugal force shi ne ke riƙe da waɗannan abubuwa. To shi ne suke cewa kuma akwai gas da ya tattaru kashi-kashi tsawon lokaci, suka daskare suka haɗu da duniyan falakai ɗin nan.
Sannan kuma ake gewaye rana tare da su. Za mu zo nan gaban faɗi wani irin gas ne da suke wannan.
To.
To wannan shine, kuma za mu zo ayoyin Alkur'ani nan gaba da za mu faɗi abin da.
To Alkur'ani ya faɗi meye amfanin juyawa da suke zagaye rana?
Eh, ƙwarai kuwa, ƙwarai kuwa.
Meye amfanin?
Ya faɗa, za mu zo kaɗan, ina cewa ai don kusan adadin sinina wal hisabu in na rana ne da wata.
To.
Ku iya lissafin wata, ku iya lissafin rana.
Ma'anan zagayen kenan.
Eh, shi yasa suke zagayawa, ku iya lissafin yanayi na shekara.
To amma rana daban, wata daban.
Eh, rana daban, wata daban, ai halittansu ne daban.
Me yasa ake samun wannan bambancin? To a sai ga cewa sai a ce wata uku rana kaza.
A wata na lissafin lokaci kenan in ka ce wata.
Shi na wannan shi kuma wata kenan.
Eh, months kenan, months.
Na'am.
Eh,
Shi ne wata ɗaya da muke da shi a cikin ƙasa.
yawa akwai wata da muke da shi gashi wanda muke ganin shi shuri a sama.
Mm.
Wata kenan na madda, concrete, concrete matter tana nan.
To. Na'am. Na'am.
To akwai kuma wata na sunan lissafi, wata ɗaya.
To.
Yaushe zai zo? Sai nan da wata guda. Kwana nawa kenan ana tsaɗin kwana 29, 30, 31, wata guda.
Mm. Kwana 29, 30. Mm. To Allah shiga wata malam, wannan duniyoyin da ko da yake ba mai maganan mun yi maganan fahimtar gabashi, muna cikin yanzu gabashi da na yammaci ne nake son ka mana su mun fahimci cewa ga tunaninsu, kuma can baya kai mana bayani wato akan yadda gabashi wato addinin musulunci yadda ya kawo. Ka ɗan ƙara mana haske akan wannan tunda ka yi mana na gabashi, tunda akwai turawan da suka zo.
Yauwa, yanda addinin musulunci ya kawo shine Allah ya yi bayani a ayoyi daban-daban na Alƙur'ani. Kaga ciki misali akwai Suratul Ra'adi aya ta 2, wato Ƙur'ani sura ta 13 aya ta 2, inda Allah tabaraka wa ta'ala ke cewa Allahu allazi rafa'a samawati bighairi amadin tarawnaha summa stawa alal arshi wasakhara shamsa wal qamara kullun yajri li ajalin musamma yudabbiru al'amra yufassilu al-ayati la'allakum bi liqa'i rabbikum tuqinuna. Suratul Ra'adi aya ta 2, wato Qur'ani sura ta 13 aya ta 2.
Na'am.
Allah yana cewa ne Allah shine wanda ya ɗaukaka sammai bigairi amadin tarawnaha, ba tare da wani ginshiki da ya riƙe samman kake gani ba. Yanzu ka fita sama za ka kalle ta, ba za ka ce ga wani turke da aka yi kaman ɗaki da silin ba da rufi ba zai faɗo ba.
Mm. Babu. Babu.
Ya ce bigairi amadin tarauna. Za mu zo inda Abdullahi bin Abbas ya maganan amad tarauna haɗin nan.
Mm.
Ya maganan yaya amad ɗin yake, wani ginshiki ne fila, cin da ginshikin ko ba ginshiki.
Haka.
Kuma me Allah yake nufi da wannan ma'anan? To shine ya ce sun mastawa alal arshi, sannan Allah ya daidaito akan al'arshi. Wasakhara shamsa, Allah ya huwace mana rana. Kaji rana ko?
Mm.
Wal qamara da wata, watan nan na duniya wanda yake guda ɗaya da muke ganin shi, dan in mu ake magana da mu.
Wata na gane. Eh.
In ko duniyar mala'iku ne suna duniyar Jupiter ko suna duniyar Mars, su kuma daban yawan watannin.
Eh.
Saboda haka kullun ya jiri li ajalin musamma, kowanne yana gudana a wani lokaci musamman da aka ambata.
Ƙwarai da gaske.
Shine yadda muka faɗi yawan kilomita ɗin nan, mu ce yana tafiyan kilomita kaza a cikin sakan kaza, kuma sannan yana zagaye duniyar rana a cikin lokaci kaza.
Mm.
Allah ya faɗa mana gashi a Alƙur'ani. Sannan yudabbiru al'amra, Allah yana tsatsara al'amurra yadda yake so.
To Allah shi wata malam.
Yufassilul ayati, Allah kuma yana fiffidda ayoyi aji aji, la'allakum bi liqa'i rabbikum tuqinuna.
Yawwa. Mm.
Ta yiwu ko saboda haka ku yi imani da za ku gamu da Allah wanda ya yi waɗannan abubuwan.
Shikenan. Allahu akbar kabira.
Saboda kaga wannan aya tana cike da bayanin da muka yi a baya na malaman kimiyya na duniyan gabashi da duniyan yammaci da suka yi bayanai.
Mm. To su duniyar yammaci ya aka suka gane wannan tunda Alkur'ani ga inda ya faɗi da ranaku da distance da nisa.
Yawwa, duniyan yammaci idan ka ɗebe imani, wato in duniyan yammaci ba su karanta Alkur'ani ba, ba su karanta tafsirai ba, sun fahimta ne ta hanyar bincike.
Mm.
Sai Allah ya sa kuma suka dace a abubuwa da dama. Akwai inda ba su dace ba, za mu zo.
Mm.
Amma sai suka dace a abubuwa da dama. Shi yasa na ce ai ɗazu da muka fara tunanin kowane da su Buffon da Immanuel Kant da suka yi abubuwa, muka zo muka ce to duniyan yammaci da duniyan gabashi sun haɗu akan wani ilimi da suka fitar da shi, wanda mu criteria ɗinmu, ma'auninmu da zai ce mu ce sun yi daidai shine mu koma a Alƙur'ani da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da fassarar malamai da suka yi tafsirai.
Haka. Sallallahu alaihi wasallam.
Za mu je nan gaba a littattafan tafsiri da dama da suka yi bayanin Waɗannan abubuwa za mu faɗi malaman da abubuwan insha Allah.
To masha Allah.
Ai akwai ma wata ayan Alƙur'anin, Suratul Luqman. Suratul Luqman, Allah tabaraka wa ta'ala aya ta 10 shi ma ya faɗi irin wannan. Yake cewa bismillahir rahmanir rahim, khalaqas samawati bighairi amadin tarawnaha wa alqa fil ardi rawasiya an tamida bikum wa bassa fiha min kulli dabbatin wa anzalna minas sama'i ma'an fa ambatna fiha min kulli zawjin karim. Allah shi ya halicci sammai ba tare da wasu turaku da kuke gani ba. Shine centrifugal ɗin nan da centripetal force. Ba ku gani, gashi ita kuna ganin ta, amma turaku ba ku gani ba.
Wato kawai Allah ne da iko ya ajiye abin shi.
Eh, ya riƙe su ta haka. Sannan ya sa ƙasa turaku ita ma nata, wanda mun yi bayani can baya na duwatsu da sauransu.
Na duwatsu da koguna.
To haka ma a Suratul Humaza. Suratul Humaza aya ta 9, wato Qur'ani sura ta 104 aya ta 9, inda yake cewa innaha alaikum mu'sada fi amadin mumaddada, a ginshiki da ake girka ku miƙaƙƙu. Allah ya yi wannan bayanin. To bigairi amadin, Allah sai ya ta bayanin ya ce bigairi amadin, ba tare da wani turke ba. Gashi kuna ganin sama ba turke, kuna ganin falakai ba turke, kuna ganin wata a ɗofana a sama, ba ku ga wani itace da aka sa mishi ba, ko wasu igiyoyi da suke riƙe da shi ba, ko karafuna dan kar ya faɗo muku ba. Me yasa? Shine Ibnu Abbas ya ruwaito yake cewa ruya an Ibni Abbas wa Mujahid wal Hasan wa Qatada wa gairu wahidin annahum qalu laha amadun walakin la tura. Sai suka ce sama tana da turki, su ma watanni suna da turki, amma dai ba a gani ne.
Allah ne ya san da turaku in ji su kenan.
Allah ne ya sani. Yake cewa ba a gani. Hiya marfu'a bi gairi amadin kama tarona, ga sunan dai an sa su sama ba tare da turkin da ku kuke gani ba. Wa hadha huwa al-akmalu fil qudra wat ta'jiz. Wannan shine cikakken ikon Allah da kuma gajiyarwa. To wannan fassarar da suka yi kenan. To amma tafsirai irin su tafsirul Jalalain, irin su tafsirul Bagawi, irin su tafsirul Qurtubi sun zo sun faɗi su planet ɗin nan, sun faɗi yawansu. Kasan na ce maka akwai inda tara aka zo aka haɗu gaba ɗaya.
Na'am.
To amma akwai malaman farko irin su Abdullahi bin Abbas, irin su Abdullahi bin Zubair, suna ganin cewa a'a, su waɗannan falakai guda bakwai ne ba tara ba. Amma kuma da suka faɗe su sai suka sha bamban da waɗancan da muka faɗa. Da sai suka ce su abin da suke gani shine alkawakibu sayyara sab'a ne, planets ɗin nan guda bakwai ne. Suka ce akwai na ɗaya ita ce Almurre, Mars, sannan Az-Zahara, Venus, sannan Udarid.
Mercury. Ba Mercury.
Eh, zaka ji shine Udarid ɗin yanzu. Sai na uku Udarid, Mercury.
To, yawa.
Su yadda suka jera Eh, sannan sai suka ce Alkamar, moon, wata.
Su yadda suka jera su Up. Allah sarki.
Sai suka ce wata. Su a ganin su wata shi yana daga cikin falaki.
Yana duniya.
To amma mu can a baya mun magana ilimi na ƙarshe shine ya nuna cewa wata shi yana ɗamfare da ƙasa ne, shi iyalin rana ne, iyalin ƙasa ne, kamar yadda su kuma waɗancan iyalan rana ne.
Shi ma-
Sannan sai suka je na biyar. Kasan na biyar wanda suka faɗa?
A'a.
A Shams.
To.
The sun. Sai suka ce rana.
Ita kanta.
Eh, ita ma tana daga cikin planets.
Ita da ake zagaya ta.
Eh, ita da ake zagaya, ita da ake zagaya ta, to su suna ganin ita take zagayawa. Sannan sai suka ce Almushtara, Jupiter.
Oh, Jupiter.
Eh, sannan sai suka ce Zuhal na bakwai, Saturn. To daga baya ilimi ya zo, na ce maka na duniyan gabaci da duniyan yammaci na musulunci ya haɗa cewa ga yadda abubuwan suke.
To, Allah shiga wata malam. Wannan duniyoyin da duk muke da planets ko falakai da muke ta magana a kansu, akwai yiwuwar rayuwa banda duniyar mu? Ana samu a cikin Mercury, Venus, akwai halittu?
Eh, akwai halittu.
Dukkansu kowace?
Kowace duniya tana da halittunta daban-daban. Dama na faɗa can a baya. Su waɗannan duniyan falakai sun haɗa, sun tattara sinadarai ne. Sinadaran nan su ne suka haɗu suka yi duniyan waɗannan falakai ɗin. Yawanci sinadaran sun kai kashi 90% na iron, hadid. Akwai sinadarin iron, akwai sinadarin silicon, akwai sinadarin oxygen, akwai sinadarin magnesium,
A kowace falaki.
Eh, a kowane falaki akwai irin waɗannan sinadaran. Sannan kuma akwai wasu abubuwan daban-daban. Kuma sannan Mercury, kamar yadda muka faɗa a baya, ita tafi ƙanƙanta. Sannan kuma ita tafi kusa da rana. Kuma ita fi saurin gewaye rana ɗin. To su abin da suka faɗa kenan. To sai aka ce to rayuwa fa, duniyar rayuwa, shin zai yiwu mutum ya rayu a irin waɗannan duniyoyin?
Yawwa.
To sai wasu suna ganin cewan zai yiwu mutum ya iya rayuwa, amma sai an mishi tanadi na musamman.
Saboda nisa kusa da ta da rana?
A'a, ba nisa na musamman ba, saboda ɗabi'un da yake duniyan ya saba. Ko wata da zafi da yawa, ko wata da sanyi da yawa, tsananin sanyi.
Dan Mercury ga ta da kusa da rana, kasan zafin.
Aha! Saboda haka sai rayuwa za ta yi wahala.
Wai, eh.
Sannan kuma wata da ruwa nesa, wata ba ruwa da sauransu. Kaga akwai bukatuwa da za a yi na abubuwa da yawa. Misali, an tafi duniyar Mars an ga yadda take, an kuma tafi duniyar Mercury, an kuma tafi duniyar Venus a bincike an gani. Kamar yadda kuma aka hau duniyar wata.
Na'am.
Apollo da suka fara tafiya, su Apollo 11 da ma wanda suka je 1969, su 1972 da sauransu, wanda nan gaba za mu zo maganan zuwa watan da sauransu.
Eh. Na'am. Na'am.
To an samu binciken haɗin gwiwa tsakanin mutum da aljani.
A ina?
Eh, a duniyar mu ta ƙasa.
Suwa suka haɗa binciken?
Binciken an samu ne mutane ne suka haɗa.
To sai suka tuntuɓi aljannu.
Eh, aka tuntuɓan aljannu.
Ni malam magana aljannu nan fa ina ganin ya kamata mu Alhaji gatu malam, ya kamata kamar yadda mutane suke ta yi mu samu dama mu ɗan ware a yi harkar aljannun nan don mutane su ƙara fahimta.
Akwai lokutan da, na'am.
Domin yanzu kai magana ka ce an samu haɗin gwiwa aljannu da mutane.
Eh, to za mu samu wani lokaci da in mun kai wata gaba sai mu bayani, dan shi kuma zai ɗauki lokaci da yawa shi ma.
Yaya aka yi haka? To,
Amma binciken da aka yi shine an taɓa tambayan wani aljani cewar shin tunda aljanu akwai masu tashi.
eh, sallallahu alaihi wasallam.
Hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya nuna kala kala ne na aljannu. Ko wanda suke kamar macizai ne, kaga maciji ai bai tashi.
Mm.
Ko wanda suke kamar tsuntsaye ne, haka halittan suke suna iya tashi. To aljanin da ke tashi sai aka tambaye shi. Ni ma muna daga cikin wanda muka yi wannan bincike na tambayan aljannu.
Eh,
Shin ko kun taɓa ganin a wata duniya ko wani wuri inda mutane ke rayuwa banda duniyar ƙasa?
banda ta, eh,
Eh, duk ansan da suke bayarwa shine cewa su dai a saninsu ba su taɓa ganin wani wurin da mutane suke rayuwa irin duniyar mu ta ƙasa ba.
ta kaɗai ce wannan dai.
Eh, saboda haka wannan duniya ita ce kawai ta dace da zaman mutane irin mu masu ƙafa biyu, masu hannaye guda biyu, ba dai irin masu ƙafa shida nan da ka gansu a Bermuda ba.
Eh, to kuma sau da tambaya su waye suke zama ire-iren wace irin halittu ne, wani irin halittu ne ke kila yiwuwa suke tunaninsu a wannan
Babu halittun mutane sai dai halittun mala'iku.
a wannan
Eh, ana samun halittun mala'iku a sammai daban-daban, banda ma saman falakai, har saman bakwai da sama na huɗu da sama na uku da sauransu akwai mala'iku.
A yanzu wannan wai wannan falakan da muke da su a duniya ta nawa ce take?
Eh, ba duniya, addu'a duniyan mu ne.
Ba ma wai to duka ba a ma fara maganan sama ta ɗaya ba, ta biyu.
Eh, duk duniyan universe ne. Eh, ba a je maganar sama ta bakwai, sama ta sama ta ɗaya, sama ta biyu, sama ta uku, sama ta huɗu, ta biyar, ta shida, wanda duniyan gabashi ne ke da wannan ilimin. Wato duniyan musulunci shi ke da wannan ilimin. Shi kuma za mu zo daban, za mu zo maganan ƙasan bakwai ma daban. To amma hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya nuna cewa mala'iku suna watse a wurare daban-daban kuma suna da yawa, dan mala'iku sun ninninka mu ninkin ninkin ba ninkin yawa mu mutane.
Sallallahu alaihi wasallama. To Allah ya ajiye su can.
Eh, hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa adadis sama'u wa haqqa laha an ta'ida ma fiha mawdu'u arba'a qadamin illa wa alaihi malakun sajidun aw raki'un.
To
Za mu zo sai mun zo wajen ilimin mala'iku za mu fitar da irin waɗannan abubuwa. Saboda haka a zuwa yanzu dai inda za a zauna a natsu ai komai da komai sai duniyar ƙasa ɗin nan tamu.
sai a duniya. To Allah ya sa mu dace.
Ai ka san shekarun baya an fara yanka fulota a duniyar wata.
Yau eh
Amerika ta fara yanka fulote, sai dai mutane sun kasa zuwa sayan, kasa saya.
saboda yanayi.
Ehe. Amma kuma an jeje watan nan. An jeje da musulmai, za ma mu maganan wani musulmin da ya je duniyar wata nan gaba in mun zo bayanin wata da yadda abubuwa za su kasance insha Allah.
To Allah ya sa mu dace. Wannan sai in ce sai wani lokaci, sai sati na gaba. A nan ne za mu dasa aya alashkaf malam a wannan shiri na Kimiyya da fasaha musulunci tare da alkali Dr.
To Allah shi
Lawal Sule Abdullahi Zaria. Allah shiga wata malam, muna godiya ƙwarai da gaske.
To alhamdulillah, muna godiya jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Domin tambayoyi a kan shirin da muke, a iya tuntuɓar mu akan namba 07018360173. Wannan namba ita ce za a iya tuntuɓar mu a yi mana text, wato saƙo na tambayoyi ko kuma ƙarin bayani akan abubuwan da muke tattaunawa. A ne muke godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki da ya ba mu iko da shi malam ya ba mu lokaci da kuma bayanan da aka yi akan wannan shiri. A madadin Ahmed Alhassan Dan Kurmi da Hamza Abubakar Malumfashi da dukkan wanda suka agaza wajen kama wannan shirin, ne naku Abu Zayani ke cewa Allah shi ba mu alkhairi, amin.